Ba zan taɓa mantawa, abin da ya bani mamaki. Wani abokina ne a ciki ya zo ya ce min, da Allah mu ka gani ana abu ne na Pepsi kaza kaza. Ni ashe shi na yi tare irin yayi ne abin yana so ya tafi viral. Kawai sai na ɗauki wata roba ta Pepsi kawai ne haka na kara na ɗauki wannan. Ban yi aune ba sai kina ji ana kira na ce min an za a saka min 50,000 in turo account ɗina. Na ce to 50,000 ta menene? Mutum bai san me nake a cikin TikTok ɗina ba. Sai a ce ai wani ɗan TikTok ne, kaza kaza kaza. To kai sai ka je ka bincike ka gani me wani ɗin ne yake a cikin TikTok, abu ne da ya saɓa wa addini, abu ne da ya saɓa wa al'ada, ko kuma menene? Yanzu muna da mutane da yawa waɗanda zaka kawai wa'azi suka zo suna yi a TikTok. Muna da waɗanda kawai Qur'ani zai zo karanta a TikTok. To yanzu misali an bar mutane suna ta ɓarna, suna ta hauka da hauragiya a cikin TikTok, su zo su wannan kaza kaza, wannan ya zo ta hauka hauka. Dole a ce kuma su suka fi yawa.
So ba irin barin iya comparing kaina da wasu.
Zan yi wanda har ta ce to.
Gaba da chat kaza. Amma akwai wani abin da nake gaya mutane ce, dan Allah kun gani ma ina Ka zama abokin gaba.
Sun min magana a waya.
Suka neme mu.
Na je na ci wani
Dai abu.
Like
Mun rabu tukunna mun.
Abin da zai ƙara.
Sunana Mujahid Muhammad Abdullahi. An haife ni a Gwammaja, makarantar Islamiyya na fara yi, makarantar Gali. Sannan kuma na shiga makarantar Boko Sadiq International School, na fara nursery da primary ɗina a can. Daga nan kuma na tafi Aminu Kano Community Commercial College inda na yi JSS ɗina, JSS 1, JSS 2, JSS 3. Daga nan kuma na tafi Dawakin Kudu Science College, na fara SS1. Daga nan na karɓi transcript na tafi Rumfa College inda na je na ƙarasa SSC ɗina a can. Bayan nan na je na yi CAS shekara ɗaya, na zana IJMB program. To ban samu ban yi securing score ɗin da ya kamata ba. Daga nan sai na ƙara yin wata IJMB ɗin a nan KUST, nan Daula Hotel. To daga nan kuma ban ma gama ba, na samu na rubuta JAMB, na samu na ci abin da ya kamata na ci. Sai na samu admission a Kano University of Science and Technology Wudil, wanda yanzu ina nan sauran bai kwana 6 na zama graduate ba, na yi digiri na insha Allah.
So yaushe ka fara amfani da manhajar TikTok?
To manhajar TikTok na fara amfani da ita ne since lokacin da aka fara coronavirus, lokacin nan na fara 2020 kenan. A lokacin na fara amfani da manhajar TikTok.
To da me ka fara? Kai ma kana shiga kai kallo ne ko kuwa a bidiyo kake wallafawa ciki?
To gaskiya alal haƙiƙa dai lokacin na fara TikTok ne a lokacin ba wai na fara shi ba ne saboda wai kallo ko wani ko waye ko waye, a'a. Akwai wani mutum wanda shi zan fara citing example ɗina akan sa, ana ce mai Bro Shakur. Mutumin nan yana zuwa ya fara irin karatun Alƙur'ani ne, irin zai zo ya yi irin wa'azi haka. Mutumin nan yana matuƙar burge ni gaskiya, don yawanci farko lokacin nan shine ma role model ɗina. Dan in na sai in yi karatun Alƙur'ani, in na ga yayi karatun Alƙur'ani in je in yi duet nashi, ko kuma in dama akwai wani abu da yake a ciki zaka ga yana yin karatun wata aya ya ce a ƙara same da wata aya. To abin nan yana matuƙar burge ni. To wannan shine abin da ya sa na fara ma yin karatun Ƙur'ani a TikTok a lokacin farko kenan.
Na'am, ya zuwa yanzu a iya cewa ka wallafa bidiyoyi akan abin da ya shafi karatu guda nawa kenan?
Wai gaskiya inda akan abin da ya shafi karatun addini ne dai duk na sassauke ne ma, amma gaskiya ban san adadi ba.
Bayan wannan kana wallafa wani abu?
Eh, akwai content ɗina da nake sabo na science ne, ɓangaren abin da ya kanci karatun da nake kenan.
Me kake yi a ciki?
Yawwa, ina ba da abu, more especially ina ba da abubuwan ma da mutane ba su iya tunani a kansa ba. For example, abin da ya danganci biology. Tunda kaga shi biology ilimi ne na sanin rayuwa kenan, yanda aka yanayin halitta, yanayin ya halitta take, da kuma abin da ya danganci dukkanin wani abu mai rai. Biology kenan. To shi abin akan abin da ya yi.
Yanzu Kamar misali me kake ɗauka? Kana iya ɗaukar kamar ka ce ido, sai ka faɗa wa mutane abin da ba su sani ba game da ido ko kuwa ya kake?
Ƙwarai da gaske nakan yi irin wannan, dan nakan ɗauki ƙwaƙwalwa, na yi bayani akan ƙwaƙwalwa haka, akan zuciya.
Na san za ku so ku saurari yaya yanayin Allah ya halitta mana da ƙwaƙwalwa, wani aiki ya ta kai mana, kuma ta yaya suke yin aikin. To dai ita ƙwaƙwalwa ga ta nan. Akwai wannan abin da kuke ganin sa haka, shi ake kira da spinal cord. Shi ne wanda yake kai saƙo cikin jiki, kuma sannan da akwai abin da ake kira da fibers nerve ko kuma nerve fibers, su ne suke ɗauko saƙo daga cikin jiki suke kai shi cikin ƙwaƙwalwa. To ita ƙwaƙwalwa an yi raba ta kusan gida uku, main part kenan. Akwai abin da ake kira cerebrum, ko kuma abin da ake kira da cerebellum, akwai abin da ake kira da kuma brainstem. Za mu yi bayanin su dalla dalla. Cerebrum shine yake da menene, yake kunshe da yanayin motsin jiki, wanda akwai abin da ake kira ya rabu gida biyu, shi ma in kun duba nan za ku gan shi ya rabu gida biyu. To wannan na ɓangaren daman yana controlling din duka abin da ya shafi ɓangaren motsin ka na jikin dama ne. Wannan shi kuma na hemisphere na ɓangaren hannun hagu, shi kuma yana controlling dukkanin abin da ya danganci jikinka ne na ɓangaren hannun hagu.
Akan yanayin kuma halittu, za ka ga akwai halittar da za ka ganta mai abun mamaki haka. Zan ɗauki wannan halittar in ba da misali in ce kamar yanzu akwai wata aba da take wata my fly.
Domin ka ga na yi bayani akan su, irin mutum zai san mece me mayfly. To wannan ita halitta ce wacce take da a rayuwa babu abin da ya kai ta irin ƙanƙantar shekaru haka. Ta yi nisan duniya da kwana ɗaya a rayuwa haka.
Allahu Akbar. Wannan halittar da kuke gani ita ce halittar da duk duniya, ko in ce dukkanin rayuwa, babu rayuwar da ta kai ta ƙanƙanta.
To irin dai waɗannan abubuwa ne masu al'ajabi haka, zan ɗauko su in yi bayani akan su. Abu kaza ya fi kaza a duniya shine kaza kaza, irin waɗannan abubuwan gaskiya nakan yawan amfani akan su, ko kuma abin yanayin da abubuwan da suke wakana a cikin jikinmu haka. Sai in ɗauko in yi bayani akan irin waɗannan abubuwa insha Allah.
To ya kake ganin yanayin bibiya da mutane suke shi? Idan ka sa bidiyo ana kalla sosai sannan a yi tambayoyi da sauransu ko kuwa?
Eh, nakan samu tambayoyi. Wasu tambayoyin masu ma'ana, wasu tambayoyin marasa ma'ana. Dan har na fara ma wani file gudan daban da zan ware wannan na ansa tambayoyina ne insha Allahu. Dan ina da waƴansu tambayoyi da yawa da aka min ma wanda na saka su a favorite ɗina, tambayoyi ne masu ma'ana, insha Allah zan je in bincike akan su kuma sannan in saboda ba abu ne zan zo mutum zai zo ya yi shi kai tsaye ba. Dole idan aka maka wata tambayar za ka ga eh fannin ka ne, amma dole sai kana buƙatar ka ƙara yin wani bincike akai kafin ka ba da amsa a kansa.
Ma'ana an taɓa ƙure ka kenan.
A'a, ba ƙurewa ba ce ba, tunda ba ni da kai ba ne ba. Misali yanzu in ka tambaye ni shine za ka ƙure ni. Amma in ka tambaye ni ban sani, in ka tambaye ni ba a gabana ba ne ba, zan je in bincike ne in gani sai in zo in baka amsa.
Ba ka yi batun iyali ba, shin akwai ko kuwa dai ana nan ana nema?
Babu iyali.
So ya a TikTok ɗin har yanzu baka gano ba ko dai akwai wadda ka samu a nan?
Eh to, gaskiya ka ga ga nan dai babu wani maganar aure a kaina tunda yanzu ne zan ma fara, me ake cewa, zan shiga system ɗin da zan fara neman aure.
Ba ka da 'yan mata a TikTok?
Gaskiya ni bani da wasu 'yan mata a TikTok. In dai 'yan mata ne, ban da 'yan mata a TikTok gaskiya.
To a duka rayuwarka sau nawa ka yi soyayya?
Wa ni? Na yi soyayya a rayuwata sau biyu. Ƙwarai da gaske. Na yi soyayya sau biyu a rayuwata.
To Me ya ɓarar da soyayyar?
Ɗaya ta yi aure. Aure mana, lokaci kuma, saboda ka san mutum in lokacin aurenka bai ba sai ka ga kuma ga wani abun da ni kuma ban iya ba muhimmanci soyayya ma muhimmanci ba a rayuwata gaskiya. Dan yawanci za ka gani ni in aka ce abu soyayya ce soyayya, to ni ban iya bata muhimmanci ba. Gaskiya ban da caring a rayuwata a ɓangaren soyayya. Na tanadi sai na yi aure na sannan zan fara baki caring insha Allah.
So wace irin mace kake so ka aura a rayuwa?
Macen da nake so in aura? Kawai duk macen da ta kasance mai gaskiya ce, mai addini. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a duniya wani ɗanki ne na jin daɗi. Amma mafi alkhairin jin daɗin duniya shine mene? Mar'atu salaha, mace ta gari. To insha Allah ne mar'atu salaha nake so na aura.
Kai ba wata yanayi da kake so wani ya ce fara ko mayya ce, wani doguwa, wani siririya, wani gajeriya ko
Eh to mutum ba zai ƙi ya auri kyakkyawa ba ai. Tunda a cikin dama hadisi da aka kawo aka ce menene? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce menene? Mun na muku nuni da menene auren mace. Ana auren ana takal mar'ati saboda menene? Kyanta, kuɗinta, nasabarta da kuma addininta. To duk wannan suna cikin abubuwan dalilin da yasa mutum ya aure. Kuma in kai aure don wannan ba wai laifi kai ba, amma sai Annabi ya ce maka fanzur fi sata din. Ka auri wannan mai addinin, hannunka ba zai damƙi turbaya ba. To ina son mai addini amma ina son duka masu waƴannan abubuwan ma.
A rayuwarka ta TikTok akwai wani ƙalubale da ka taɓa fuskanta?
Eh to gaskiya akwai wani ƙalubale da na taɓa fuskanta a rayuwata. Ƙalubalen nan ko guda ɗaya ne. Wani ne mutum bai san me nake a cikin TikTok ɗina ba. Sai a ce ai wane ɗan TikTok ne, kaza kaza kaza. To kai sai ka je ka bincike ka gani me wane ɗin nan yake a cikin TikTok. Abu ne da ya saɓa wa addini, abu ne da ya saɓa wa al'ada ko kuma menene. Yanzu muna da mutane da yawa waɗanda zaka kawai wa'azi suka zo suna yi a TikTok. Muna da waɗanda kawai Ƙur'ani zai zo karanta a TikTok. To yanzu misali an bar mutane suna ta ɓarna, suna ta hauka da hauragiya a cikin TikTok. Su zo su wannan ya kaza kaza, wannan ya zo ta hauka hauka. Dole a ce kuma su suka fi yawa tsakani ga Allah. Kuma majority carry the vote. Wannan zai zo ya ta jakanci da ƙiƙanci ya ta waye a cikin TikTok. To kaga in aka tashi me su aka kuma fi trending tsakani ga Allah, an fi trending ɗinsu. Idan mutum ya yi posting ɗin wani abu na shirme za a ɗauke shi a ta wannan ya shiga ya comment ɗin banza, wannan ya shiga ya dariya, wannan ya shiga waye. Su kuma TikTok suna da wani abu guda ɗaya. Abin da suka ga an fi concentrating a kansa, an fi ba da rubutu a kansa, an fi liking a kansa, an fi waye a kansa, to gaskiya sun fi trending ɗin wannan bidiyon, sun fi making ɗinsa ya going viral. To za ka ga ti ƙalubalen da na samu akan wannan da kake tambaya ta, to shine wanda an ce wai ai wane yana TikTok. Akwai wani ƙanin mahaifina, Allah ya saka masa da alkhairi, ya zo ya mun irin wannan bayanin, an ce kana kaza, an ce kana kaza, an ce kana kaza. To da yake gaskiya ina matuƙar ga girmama shi, ban tsaya ma na ce zan bi dogon bayani ba, na ce bai kawai ma na daina kaza kaza kaza. To daga baya kuma sai muka samu fahimtar juna da shi, sai fuskanci abin da nake ba abu ne mai banza ba. To daga nan shi ma kuma za ka ga alaƙar da take da tare da shi a baya ma sai yanzu ta zo ta fi ƙarfi. Saboda ya ga ba abun banza ake a cikin TikTok ɗin ba, alhamdulillah.
Batun nasara fa, ka taɓa samun wata nasara da ta zo daga TikTok?
Wai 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 Nasarori babu adadi. Dan ni akwai wani abu lokacin da aka yi ni abu da na fara samu a cikin TikTok.
Ganin mutunci gaskiya da ni idan ina ganin abubuwa ina tafiya a banza, amma wani in ya gani zai ce, "A Mujahid, salamu alaikum," waye, zaka ga ana ɗan ba mutum girma irin wannan. To abin da yana faranta min rai. Sannan kuma akwai wani abu da aka taɓa yi, ba zan taɓa mantawa, abin da ya bani mamaki. Wani abokina ne a ciki ya zo ya ce min, "Da Allah Mujahid, ka gani ana abu ne na Pepsi kaza kaza." Ni ashe shi na yi tare irin yayi ne abin yana so ya tafi viral. Kawai sai na ɗauki wata roba ta Pepsi kawai ne haka na kara na ɗauki wannan. Ban yi aune ba sai kira jini ana kira na ce min an za a saka min 50,000 in turo account ɗina. Na ce, "To 50,000 ta menene?" Aka ce min ai ka ɗauka kayi abin Pepsi ɗin na kaza kaza na ka ci 50,000. Sai shi ikon Allah. To wannan dai abu gaskiya har yanzu yana burge ni, ina jin daɗin sa kuma.
Wace shawara za ka ba masu amfani da manhajar TikTok?
To ba manhajar TikTok kaɗai nake so in ba da shawara akai ba, duk wani mai amfani da social media nake so in ba shi shawara. Abu ɗaya, mutane su san wani abu guda ɗaya: abin da baka san kana yi ko bayan mutuwar ka za a ringa ɗora shi. To mutum ya bar legacy mai kyau. Idan kai mummuna kanka ne, idan kai kyakkyawa kanka ne, kuma abin da aka ga ana yi shine address ɗinka. Abin da ka zo kana yi shine address ɗinka. Idan yau ka zo kana yin wallafa wani abu na muni, to ko bayan mutuwar ka fa ka sani za a ringa kallon ka ne a matsayin mummuna mai mummunan hali. Idan ka zo kana yin abu mai kyau, za ka zo ana cewa ai wani mutumin kirki ne, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah mai waye. To ba wai wannan ana amfani da shi da mutane ai. In kai kana ganin abu kana yin kai ne kawai just for fashion, yayin da kawai ka wuce ka tafi for free. A'a, muna rayuwa ne a duniya, kuma akwai rayuwa ta bayan duniya, rayuwar lahira. Don haka in mutum baya bambance tsakanin rayuwar duniya da lahira, gaskiya ya shiga uku. To da wannan shawarar da nake so in bayar, kowa ya kasance yana yin abin da ko da a sa bayan mutuwar sa ne aka wallafa, ba zai samu matsala a wajen Allah ba.
Mene ne saƙonka ga masoyanka da suke bibiyarka a TikTok daga ƙarshe?
To saƙona gare ku shine ku kasance masu jin tsoron Allah. Idan kuka ga mutum ya yi wani abu, ba wai ku zo ku ce za ku ɗauki hotonsa ne ku fallaza shi ku ta yaɗa shi kuna ta mai waye ba. Idan kana da hanyar da zaka same shi in person, ka same shi. Idan kuma baka da hanyar da zaka yi wannan, babu dama dole sai ka yi wannan ɗin ne, to wannan ba laifi ba ne ba. Kuma sannan shi ma'ana irin janyo hankali na mutane, idan kana so ka janyo hankalin mutane, tabbas idan ka ɗora wani ka ce wane kaza kaza kaza, to mutane suna hankalta da irin wannan. Kaga mutum zai ji tsoron ai idan dai wane zai kaza, to ka daina cewa wane dan wane, kawai ka dinga yin abu dan Allah. Ko me zaka kawai kai dan Allah. Wannan shine shawara ta ga wanda suke bibiya.